Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannunku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai suna na Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace na sha'awar ɗaukar golan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Dean Henderson a matsayin aro a wannan bazarar. Sai dai an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a shirye take taban mai tsaron ragar ya tafi a dindindin ko kuma a matsayin aro tare da zaɓin sayansa. Ana tsammanin fara tattauna cinikin a kwanaki masu zuwa domin sanya hannu kan Dean. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest na shirin kammala siyan ɗan wasa Gonzalo Montiel daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla a kan kuɗi fan miliyan 9. An tabbatar da hakan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham ta kusa siyan ɗan wasan, amma Nottingham Forest ta yi sauri akan ƙulla yarjejeniyar ɗan wasan. An bayyana cewa ɗan wasa Montiel zai kasance a ƙasar Ingila a cikin sa'o'i 24 masu zuwa domin ya gwada lafiyarsa, sannan kuma ya sanya hannu kan kwantiragin dogon lokaci tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar Al-Shabab ta ƙasar Saudi Arabia ta cimma yarjejeniya ta baki bisa manufa domin siyan ɗan wasa Demarai Gray da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton. Kawo yanzu dai yarjejeniyar ta samu amincewa ƙungiyoyin guda biyu a wannan matakin, kamar yadda majiyoyin ƙasar Saudi Arabia suka tabbatar. An bayyana cewa yanzu ƙungiyar Al-Shabab za ta fara tattaunawa da ɗan wasan kuma ta nemi ƙulla yarjejeniya kan sharuɗan sirri da shi. A wani furci da ya yi, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Pep Guardiola ya yi magana a kan sabon kwantiragin da ƙungiyar ta yi wa ɗan wasa Bernardo Silva ta yi. Guardiola ya ce, "Zai zama cikar mafarkina, haka zalika ga ɗan wasa Kyle Walker, da fatan za su sabunta kwantiragin su kuma hakan zai faru." Guardiola ya ƙara da cewa, "Daga can cikin zuciyata, haka zalika kuma daga ƙasan zuciyata, ina fatan hakan ya faru," in ji kocin na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City yanzu suna tattaunawa game da cikakkun bayanai game da yarjejeniyar ɗan wasa Joao Cancelo. Har yanzu ba a kammala ba tukunna, amma ana tsammanin ci gaba da tattaunawar nan ba da jimawa ba. An bayyana cewa ɗan wasa Cancelo yana jiran a kammala yarjejeniyar yayin da ya amince da yarjejeniyar sirri da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a makonnin da suka gabata, kuma ɗan wasan yana son ya koma ƙungiyar. Barcelona na fatan kammala komai a wannan makon mai zuwa. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar OGC Nice na ci gaba da tattaunawa domin ɗaukar ɗan wasa Lucas Digne daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. An bayyana cewa ƙungiyoyin suna tattaunawa da wakilin ɗan wasan. Ana tattaunawa game da yarjejeniya aro tare da jimillar zaɓin sayansa a nan gaba. Nan kuma tuni aka cimma yarjejeniyar sharɗan sirri da ɗan wasa Mohammed Kudus, amma ƙungiyarsa ta Ajax ta riƙe a kan batunta cewa lallai lallai sai an biya ta fan miliyan 44 a kan ɗan wasan na ƙasar Ghana, tare da ƙin amincewa da tayin fan miliyan 41 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United, in ji Jacob Stramba. A nan ma dai an bayyana cewa an kammala ɗan wasa Gaston Luciano Abila zai zama sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax a kan kuɗi euro miliyan 12.5. An cimma yarjejeniya tare da ƙungiyarsa ta Royal Antwerp. An ba wa ɗan wasan kwantiragi har zuwa Yunin shekarar 2028. Kamar yadda jaridar Bild ta nanata, ta bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na shirin kai ta yin biyan euro miliyan 120 a makon ƙarshe na kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazaran nan domin matsa lamba akan ɗaukar ɗan wasa Kylian Mbappe da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, biyo bayan jita-jitar da ake yaɗawa cewa tsawaita kwantiragin Kylian Mbappe da PSG yana kan hanya. Jaridar Bild ta bayyana cewa Real Madrid ta shirya tayin euro miliyan 120 da za ta gabatar a kwanakin ƙarshe na kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazaran nan. Wani labari ya bayyana cewa bayan ƙungiyar Al Nassr ta ƙasar Saudi Arabia ta kammala sayan ɗan wasa Sadio Mane, Marcelo Brozovic, Alex Telles, Seko Fofana, yanzu ƙungiyar ta Al Nassr tana shirin maraba da sabbin 'yan wasa guda biyu wanda suka hada da Otavio, ɗan wasan tsakiya na ƙasar Portugal da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Porto, da kuma ɗan wasa Aymeric Laporte daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. A cewar jaridar Foot Mercato, Ɗan wasan na dab da isa Riyadh da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, yayin da ta riga ta kammala yarjejeniyar Laporte, kuma ya amince da tayin kwantiragin shekaru 3 da albashin euro miliyan 25 a duk shekara. Manchester City sun amince da cinikin euro miliyan 30 daga ƙungiyar Al Nassr domin sayar da ɗan wasan su Laporte. A nan kuma an tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eintracht Frankfurt ta ƙi amincewa da tayin euro miliyan 60 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG akan siyan ɗan wasan gaban Randal Kolo Muani. A cewar jaridar Elakov, Eintracht Frankfurt ta ƙi amincewa da tayin farko na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain na euro miliyan 60 da ƙarin euro miliyan 10 akan ɗan wasa Randal Kolo Muani. Tuni dai ƙungiyar ta PSG da ɗan wasa Kolo Muani suka amince da yarjejeniyar kwantiragi na tsawon shekaru 5, amma yanzu ya rage ga mahukuntan ƙungiyar ta Jamus domin kammala komawar ɗan wasan ƙasar Faransa. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace na kan hanyarta domin kammala siyan ɗan wasa Emmanuel Dennis, a cewar majiyoyi da yawa. Kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace, Roy Hodgson, yana son maye gurbin Wilfried Zaha da Dennis. Ƙwarewar Dennis a gasar Premier League ya sa ya zama zaɓi mai kyau domin maye gurbin ɗan wasa Wilfried Zaha ɗan ƙasar Ivory Coast, wanda ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Turkiya Galatasaray. A nan kuma ƙungiyar gasar Serie A Verona tana sha'awar ɗaukar aron ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton Joy Aribo. A cewar jaridar Sky Sport, Verona na son ɗaukar ɗan wasan na Najeriya a matsayin aro na tsawon kakar wasa guda tare da zaɓin sayansa. An bayyana cewa Aribo ya riga ya sha fama da rasa buga wasanni na yau da kullum tun lokacin da ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton ɗin a bazarar da ta gabata. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta ƙi amincewa da tayin da aka kawo mata akan neman siyan ɗan wasan tsakiya ta Thomas Partey. Makonni 3 da suka gabata, Arsenal ta ƙi amincewa da barin ɗan wasa Partey ya bar ƙungiyar zuwa ƙungiyar Saudi Arabia akan kuɗi euro miliyan 30 zuwa euro miliyan 35, in ji Romano, kamar yadda Caught Offside ta bayyana. Arsenal ta bayyana cewa suna son sama da euro miliyan 45 domin barin ɗan wasa Partey ya bar ƙungiyarsu. A nan ma dai an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na tunanin yin tayin sayan ɗan wasa Jules Kounde daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, a cewar kafar yaɗa labaran nan ta Twitter Flax News. An bayyana cewa Arsenal na sa ido kan yanayin halin kuncin da Barcelona ke ciki na matsin tattalin arziki, kuma ƙungiyar ta London na son ɗaukar ɗan wasa Kounde, wanda aka bayyana darajarsa a kan euro miliyan 60 zuwa euro miliyan 70.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.
Menene ke faruwa? Abin da ke faruwa shine ka sanya wayarka Baba Hassan data. Idan ka sayi datar Baba Hassan, za ka wuni kuma ka kwana kana shiga kana fita domin sanin abubuwan da ke faruwa a sassan duniya tare da bincikar abubuwan da ke faruwa a doron ƙasa a cikin wayarka.
Datar Baba Hassan ba ta tsayawa, ba ta makalewa, kuma bugu da ƙari ba ta jin haushin mai yawan yin browsing. Ina masu burin ko da yaushe su kasance a kan TikTok, Facebook, Instagram ko kuma WhatsApp? To ku ne waɗanda ya kamata a ce kuna amfani da datar Baba Hassan. Yi ƙoƙarin sauke application ɗin Baba Hassan Data a Play Store. Da zarar ka shiga Play Store, kawai kai searching Baba Hassan Data. Bugu da ƙari, za ku iya shiga browser wayar ku, ku yi searching www.babahasandata.com domin sayan datar mu. Ga masu buƙatar ƙarin bayani akan application ɗin Baba Hassan, za ku iya tuntuɓar mu a wannan lamba 07066864299. Da zarar kun yi mu'amala da mu, za ku tabbatar da cewa datar mu ita ce gwana da daɗin browsing.